Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. Muna yau darasi ne a kan yadda za ka yi wato Afrobeat. Afrobeat kiɗa ne wanda za ka ga normal 'yan Naija suna hawan shi da dai sauran mawaƙa. Tunda na sha yin trap beat, na sha yin sauran bita-bita da dama, na ce bari in kawo muku yadda za ku yi Afrobeat ta hanya mai sauƙi da kuma yadda za ka yi wato ainihin kiɗa ta hanya mai sauƙi. Kwa ana tunanin darasin da muka yi na ɗaya da yadda ake kiɗa a kwamfuta, mun yi darasi akan wannan packs ɗin. Mun yi darasi, idan baka iya wato kiɗa a wannan packs ɗin ba, za ka iya dubawa darasin da muka yi na ɗaya da na biyu, duk akan wannan pattern ɗin muka yi wato ko ainihin kiɗa. To akan wannan channel ɗin kenan. To ba tare da ɓata lokaci ba, ban koya muku yadda za ka yi kiɗa yanzu. Bari misali za mu yi cancel ɗin wannan. Something dai kiɗan mu za mu yi shi ne a wato ko ainihin nan gurin. Wannan za mu yi kiɗan mu a nan gurin kenan. Wannan kenan in muka danna shi, shine zai nuno mana wato ko wannan gurin channel ɗin, sabon channel ɗin da za mu yi wato ko ainihin kiɗa wato ko a nan gurin. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga wato ko nan gurin beat. Wannan duk wato ko sample ɗin da ka gani a nan gurin nawa ne. In kai kana da buƙatar, za ka iya magana ta WhatsApp sai in tura ma wato ko wannan sample ɗin, wato ko sai ka siya fa. Da farko dai za mu je mu ɗauko shaka, bari mu duba mu gani a daga nan gurin. Farko idan za ka yi kiɗa, za ka iya dubawa ka ɗauko wannan. Wannan za mu ɗauko, in ba wannan ba fun, za mu shiga nan gurin sai mu ɗauko wannan. Yawwa, kyau. Kiɗa simple ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ɗauko wannan za ka yi ka sa shi a nan gurin. In ka ɗauko wannan ka sa shi a nan gurin, to in ka duba a cikin wannan sample ɗin namu wanda muka ɗauko, za ka duba daga nan gurin za ka ga BPM. BPM ɗin shi shine 107, shine BPM ɗin shi. Wannan BPM shine saurin kiɗa, yana tunanin na yi bayanin shi a baya sosai. In ka duba za ka ga wannan kuma yana 130 ne, wannan kuma yana 107. Isa za mu iya dawo da shi wannan kuma mu dawo da shi menene? Mu dawo da shi 107 saboda ya daidai da wato ko ainihin wannan kiɗan. Yanzu misali in muka sake shi normal, za ka ji ya yi kiɗa, amma da za mu saki wato ko wannan, muka sake shi, wannan abin mai za ka ji shi, za ka ji ya yi gudu sosai. Yanzu bari mu sai ba mu sake, za ka ji shi wannan yana bugawa daban, sannan kuma shi ma wannan yana bugawa daban. Amma yanzu da za mu yi settle ɗin shi, za mu yi click ɗin shi. In muka yi click ɗin shi, mu jawo shi ƙasa. In muka jawo shi ƙasa, mu kai shi 07 07. Wannan shine ainihin wato ko ainihin wannan kiɗa kenan. Za ka ji ya riga ya baka daidai da yanayin BPM ɗin nan da kuma wannan beats ɗin da muka sa shi a nan wurin kenan. To ba tare da ɓata lokaci ba, bayan ka ɗauko wannan, shi wannan simple ɗin, yadda zaka jera kiɗa ne a nan gurin ta hanya mai sauƙi ba tare da ka je ka ba kanka wahala ba. Wannan ina tunanin duk wanda yake Afrobeat za ga yana amfani da irin wannan simple ɗin da yawa. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗauko shi kanshi wannan simple ɗin. Ina tunanin wannan tin tin ɗin nan na koya mana yadda ake yin shi a wannan packs ɗin. A wannan packs ɗin na koya mana yadda ake yin shi. To wannan dai a taƙaice ne, ko da kana amfani da FL Studio ta mobile, za ka iya import ɗin wannan wato ko sample ɗin. In kuma kana amfani da na kwamfuta, shi ma za ka iya import ɗin wannan sample ɗin. Isa ba tare da ɓata lokaci ba, shi ma wannan sample ɗin za mu sa shi a nan gurin. Sai mu yi zooming ɗin shi. Na koya muku yadda ake zooming. Za ka ga idan muka yi zooming, za ka ga wannan a nan gurin an ɗan samu matsala. Shi yanzu sai mu yi ƙoƙari mu yanke shi. Za mu shiga nan gurin, nan gurin kenan. In ka danna shi, zai nuno ma kibiyan da za ka yi wato ko ainihin yanke gunnan. Daga nan gurin za ka danna, wato ko za ka ga yana ta karkacewa, yana ta karkacewa, sai ka danne shift. In ka danne shift shine za ka ga ya baka straight line. Straight line, sai ka yanke shi. Wato ko in ka yanke shi, sai ka in ka danna right click, za ka goge shi ne, amma sai fa ka dawo nan. In ka dawo da shi nan, sai ka danna wato ko misali bari mu danna shi a nan gurin. Dan a yanzu misali in muka danna nan gurin, muka zo muka danna nan gurin, ba zai gogewa, yani ba zai goge wannan guntun ba. Saboda yanzu a misali in muka dawo da sample ɗin, za gani mun fi so daga nan gurin kada kiɗan ya rinƙa gocewa.
Isa za mu sa shi a nan gurin, muka sa shi a nan gurin, sai mu danna right click. In muka danna right click, za ka ga wannan guntun ya goge. Ka lura da kyau saboda kiɗan ka ya daɗi kuma ya tafi ba tare da yana gocewa ba. Yanzu a misali za mu iya dawo da shi baya. Wannan sample ɗin kenan. To kaga yadda wannan sample ɗin muka jera shi. To yanda ake jera wato wannan sample ɗin kenan, zaka kiɗa ba tare da ka sha wahala ba. Yasa in kana da buƙatar wannan sample ɗin, zaka iya min magana. To yanzu za mu shiga wato nan gurin. Muka shiga nan gurin, sai ga inda aka sa audio ɗin nan, muka click ɗin shi, sai mu selecting ɗin shi a nan gurin. Muka selecting ɗin shi ko kuma mu selecting ɗin shi a all, za ka iya ganin wannan shine sample ɗin da muka sa, gashi na ɗaya, biyu. Sannan kuma idan muka yi selecting ɗin shi a iya wannan kick ɗin inda muka koyi inda ake jera wato ko wannan kick, inda ake jera kick ɗin nan, mun koyar da yadda ake darasi a kan yadda ake jera kick ɗin nan. Shi ma kick ɗin nan za mu iya dubawa, mu je mu lalubo kick mai daɗi wanda zai ba da citta sosai. Mu lalubo kick ɗin da zai ba da citta. Bari mu duba kick a nan gurin. Za mu sa wannan kick ɗin. Shi kuma kick ɗin nan za mu sa shi a wato ko na shiga nan gurin ban gane ba, za ka danna right click. In ka danna right click, sai ka zo kai selecting ɗin shi a 44. Yanzu ka ga mun yi play ɗin wannan, kuma za ka ga baki ɗaya baya bayarwa. To za ka ga kuma wannan ne yake tafiya. Me dalilin da yasa za ka ga wannan yana tafiya, shi kaɗai yake tafiya, amma kuma gashi mun yi selecting ɗin kick a nan gurin, gabaki ɗaya baya tafiya? To shine a nan gurin za ka ga parts, za ka ga sound. Idan ka yi selecting ɗin shi a sound ɗin nan, to wannan ne zai tafi, na nan gurin ne zai tafi. Idan kuma ka yi selecting ɗin shi a parts ɗin nan, to za ka ga wannan ne zai tafi. Kaga shi ne zai tafi. To yanzu muna so mu yi selecting ɗin shi, wato ko ya kasance wannan dip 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 ɗin da muka sa shi a nan, wannan kick ɗin ya zo nan gurin yana tafiya da shi wannan kick ɗin, da shi wannan sample ɗin da muka sa. To za mu danna nan gurin. Ka lura nan gurin za mu shiga. In muka shiga, za ka ga wannan wato ko pattern ɗin nan. To wannan pattern ɗin shine wannan. Bisa wannan pattern ɗin za ka gan shi, gashi nan. In ka duba, ɗaya, biyu, uku, gashi nan dai a jere a nan gurin. To shi sa yanzu za mu iya ɗauko wannan pattern ɗin. In muka ɗauko shi, sai mu sa shi a nan gurin. Kaga in muka sa shi a nan gurin, to yanzu idan muka yi play ɗin shi, za ka ga wannan ne yake tafiya. To muna so ya kasance wannan yana tafiya kenan. Wannan muke so ya dinga tafiya. Sai mu dawo kan sound ɗin nan, inda aka sa sound ɗin nan, ga part, wannan pattern ɗin nan kenan. Sai mu dawo inda aka sa sound ɗin nan. Muka danna sound ɗin nan, to za ka ga wato kana yin play ɗin shi, za ka ga wannan a nan gurin ne ya tafi. Ka gani, shi ne ya tafi. Za ka iya cancel ɗin wannan. Shi wannan in kai selecting ɗin shi haka yayi ja, za ka iya danna control B. In ka danna control B, za ka ga ƙara gaba, ƙara danna control B, ka ƙara gaba. Za ka iya danna control B B har ya zo daidai da wato ainihin wannan kiɗa kenan. In ka yi play ɗin shi, za ka ji abin da zai baka. To wato ko za ka ji wannan dip ɗin da muka sa a nan gurin, za ka ji no, za ka ga kamar bai ba da daɗi ba kenan, bai yi daɗi sosai ba. Za mu iya wato ko danna nan gurin, tun ina tunanin a darasi na biyu da muka koya muku yadda ake kiɗa a kwamfuta, na koya muku yadda ake ɗaure kiɗa. Yasa wannan dip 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 ɗin yana part, in muka duba yana part 1 kenan. Wannan yana part 1. In muka duba za ka gani, duk da mun yi show ɗin track ɗin, za ka gani mun kulle shi ne, za ka ga yana number na ɗaya. Yasa idan muka dawo nan, za ka ga number na ɗaya. Yasa idan ka yi selecting ɗin shi, za ka ga yana ta bugawa shi kaɗai, dip dip. Yasa yanzu sai ka danna wato ko right click. In ka danna right click a nan gurin, kana danna right click, sai ka yi selecting ɗin wato ko EQ. EQ, in ka yi selecting EQ, sai ka ɗaure kiɗan. Yanzu misali bari mu ɗan ɗaure shi. Za mu yi cancel ɗin wannan, za mu yi cancel ɗin wannan, sai mu ɗaure wato ko ainihin wannan kiɗan. Ka ji yanzu mun ɗaure shi, za ka ji, bari ka ji before and after. Yanzu misali bari mu danna, da haka kiɗan yake, amma yanzu da yake mun ɗaure wato ko wannan kick ɗin, za ka ga idan muka sa shi, za ka ga bambancin wato ko wannan ɗaure kiɗa da wato ko ainihin wannan kenan. To Wannan kenan yasa yanzu za mu yi play ɗin wato sample ɗinmu. To yanda ake jera kiɗa wato ko ainihin Afrobeat a nan gurin kenan. Yasa yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu nemo melody mu ɗora shi a wato ko wannan kiɗa, sai mu ji me zai bamu. Shi ma kanshi melody ɗin za ka iya creating ɗin naka. Ina tunanin na koya mana yadda ake creating ɗin melody a darasi na farko ko na biyu ne, something na dai manta. To yanzu shi kanshi melody ɗin shi ma akwai sample ɗin shi wanda za ka iya min magana ta WhatsApp, shi ma zan iya turo ma sample ɗin wato ko shi melody ɗin da muke da shi. Muna da shi kala kala, to amma ya danganta da shi wanda kake so wato ko ainihin melody ɗin. Yanzu bari mu duba melody wanda zai daidai da wato ko ainihin wannan kiɗa kenan, sai mu sa shi mu ji. Wannan shi ma melody ne, ku ji shi. Din za mu yi selecting ɗin shi mu sa shi a nan ƙasa. In muka yi selecting ɗin shi muka sa shi a nan ƙasa, za ga shi wannan melody ɗin BPM ɗin shi ka gani 106 ne. Kisa shi kuma wannan BPM ɗin wannan beat ɗin za ka gani shi kuma 107 ne. Kisa za ka ga ya ɗan gota nan kaɗan, za ka ga ya ɗan gota, kuma a ƙa'ida so ake ya yi seti kan wannan line. Yanzu abin da za ka yi, za ka yi selecting ɗin wani abu, ka gan shi nan, gashi nan wani ɗan mitsitsin abu a nan gurin, shi za ka yi selecting, sai ka zo ka kama wato wannan, sai ka jera shi zuwa nan gurin. A yanzu misali bari mu danna Control Z mu dawo da shi baya. Muka danna Control Z mu dawo da shi baya, sai mu a ce ba mu selecting ɗin wannan gashi nan ba a nan gurin. In ba mu selecting ɗin shi ba, za ka gani rage shi yayi, ka gani rage beat ɗin yayi, ba wai ya jawo shi ba ne ba. Ka lura da kyau, za ka gani rage beat ɗin yayi, ba wai ya jawo shi ba ne ba. Da haka dole za ka selecting wannan. In ka selecting ɗin shi, sai ka jawo shi sai daidai da setin wannan. Isa in yi daidai da setin wannan, yanzu abin da za ka yi kawai za ka ga za ka ƙaro wato wannan sample ɗin ne gaba, ko kuma a'a kawai ka yanke shi zuwa nan gurin. A yanzu misali, to mu yanzu dai gaskiya yanke shi za mu yi, za mu danne wato ko yanzu misali kaga yadda mun danna wato ko C ne, C muka danna, sai wato ko ainihin ya bamu yadda za mu yanke, ko kuma ka danna nan gurin. Amma in za ka iya amfani da wato ka danna C, ko ka zo nan gurin ka danna P, ko ka zo nan gurin ka danna B, ko ka zo nan gurin, gashi nan dai T, gashi nan, gashi nan da dama. Tunda za ka gane wani keyboard za ka danna, misali in kai selection ɗin wannan a nan gurin, za ka ga ya baka number a nan gurin. Ka lura da kyau, za ka ga number da ya baka a nan gurin. Yanzu misali in ka duba za ka ga wannan P ne, gashi nan. Ka duba daga nan gurin za ka ga in baka selecting ɗin yasa yanzu idan kai selecting ɗin keyboard ka danna P kawai, za ka ga ya dawo nan gurin. In ka danna B za ka ga ya dawo nan gurin. In ka danna D za ka ga ya dawo nan gurin. Gashi nan za ka gansu, gashi nan duk za ka iya duddubawa. To a yanzu misali C muka danna sai ya bamu nan gurin. To amma kafin ka danna C ɗin nan, dole fa sai nan gurin yana kashi, saboda wannan keyboard ne. Yanzu in kai selecting ɗin wannan keyboard ɗin, in ka danna C za ka ga wani abu zai baka daban, saboda zai baka wani wato kamar piano piano ne. Yasa wannan dole shi ka kashe piano ɗin nan, shine za ka yi selecting ɗin P, ko kai selecting ɗin E wannan, ko kai selecting ɗin dai abin da ya ga dama. To yanzu dai mun kashe wannan wato ainihin keyboard ɗin nan, sannan kuma za mu danne shift saboda ya bamu straight line, sai mu yi wato mu yanke wato ainihin wannan. In muka yanke shi sai mu danna P, za ka ga ya dawo nan gurin, sai mu danna wato ko za mu danna, okay, za mu danna right click. In muka danna right click sai mu goge shi, za ka ga yayi okay. Kaga a yanzu ma bai da muka ƙara zooming a nan gurin, kaga bai yi daidai da wato ko ainihin nan gurin ba. Sai ka ƙara da wato ko ainihin goge shi, ka goge shi daidai da wannan line ɗin na P, sai mu goge shi. To yanzu kaga mun goge shi. To yanzu za mu yi play ɗin wato ko ainihin kiɗan mu ji me zai ba mu. To ka ji wannan kiɗan da ya bamu. Yanzu za mu ƙara neman wani melody. Yanzu bari mu sa wannan melody ɗin shi ma. Shi ma kaga dole shi mun shi ma jawo shi nan gurin, amma ka tabbatar fa kayi selecting ɗin wato ko nan gurin, saboda in baka selecting ɗin shi ba gaskiya ba zai yi settling da kiɗan ka ba. Sannan sai ka zo nan gurin ka danna C, sai ka yi zooming sosai, sai ka yanke wato ko ainihin wannan, ka danna shift, ka tabbata akan layi ne, sai ka danna P, ka zo ka goge wato ko wannan. In ka goge shi sai ka play ɗin shi ka ji.
Kenan Afrobeat kenan. To yanzu abin da ya rage ma shine yadda zaka jera shi ka fitar da shi ya zama kaman akwai opening ɗin na kiɗa, akwai abubuwa dai da dama. To yanzu a misali, ka san a wato ina tunanin a Afrobeat akwai wani abu wanda gashi nan irin wannan. Nemo wani. Yawwa, to kaga wannan sample ɗin da muka sashi a nan gurin yayi daidai sosai, ya mun yadda nake so. To a yanzu za mu iya dubawa, kamar misali mu duba, yawwa, mu duba wannan. Muka duba wannan, za mu iya sa shi a nan kenan. Sai mu sa shi daga nan gurin kenan. To wannan kenan. Shi sa wannan shi ma za ka iya copy ɗin shi. In kai copy ɗin shi, sai ka zo ka sa shi a daidai gun nan. In ka sa shi a daidai gun nan, sai ka zo ka yanke wato ko ainihin gun nan, sai ka saita shi sosai. Bayan ka saita shi, yanzu abin da za ka yi nan, za ka yanke. In ka yanke gun nan, to sai ka selecting ɗin wa'annan. In kai selecting ɗin wa'annan, su kuma abin da za ka yi, in kai selecting ɗin su, ɗauko su za ka yi ka dawo da su farko. In ka dawo da su farko, da kyau. To wato wannan shine yanda ake yin wato ko Afrobeat. To yanzu abin da za a yi shine yanda za ka jejjera wato ko ainihin wannan Afrobeat ɗin. Da farko dai yanda za ka jejjera Afrobeat ɗin nan, za ka iya wato ko gabaki ɗaya kai selecting ɗinsu gabaki ɗaya. In kai selecting ɗinsu gabaki ɗaya, sai ka danna Control B, ka danna Control B, ka danna Control B, ka danna Control B, ka danna Control B. A misali kenan. Bayan ka danna Control B, za ka ga ya baka kiɗa sosai. To a nan gurin da ka danna Control B, yanzu abin da za ka yi a nan gurin, sai ka fara cire waɗannan, ka fara cire wannan, ka fara fitar da opening ɗin kiɗa, ka fara fitar da opening ɗin kiɗa. Yanzu misali, yanzu tunda mun yi selecting ɗin wannan, za mu iya cire wato wannan, mu yi zooming sosai. Muka yi zooming, to yadda dai abin zai fi mana daɗi, bari mu yi selecting ɗin shi a nan gurin. Yanda abin zai fi mana daɗi, bari mu goge, bari mu cire nan gurin, sai mu dawo nan gurin. To shi ma za ka iya zuwa nan gurin misali, ka fitar da wato ko tsakiyar kiɗa a nan gurin. Za ka iya selecting ɗin wannan shi ma something dai za ka iya tsara shi yanda kai kake so. Za ka iya tsara shi yanda kai kake so. To da sauran dai abubuwan wanda da yawa ake yi. Wannan shine yanda ake yi wato ko ainihin kiɗa a wato ko FL Studio na Afrobeat kenan, wanda kiɗan na simple ne ba tare da ka wahalar da kanka ba, za ka shaf shaf ka yi kiɗa. Don haka ga masu buƙatar sample ɗin nan, za su iya mun magana a wasu, mun sa number mu a description, za su iya yi mana magana ta WhatsApp in suna da buƙatar wannan sample ɗin, mu kuma sai mu turo musu ta WhatsApp, sai su zo su yi import ɗin wato ko ainihin wannan wato ko wannan beat ɗin. Yanda ake import ɗin, za ka shiga option ɗin nan. In ka shiga option ɗin nan, daga nan gurin za ka ga yanda aka sa file setting. In ka shiga file setting, za ka ga wannan a nan gurin za ka yi selecting ɗin wato ko a shi beat ɗin da muka turo ma. In kai selecting ɗin shi a nan gurin, kamar misali za ka ga wannan beat ne, ka gan shi, za ka gan shi beat ya zo a nan gurin. Isa duk wani abin da yake cikin wannan folder Wannan folder, to za ka ga akwai shi a cikin nan gurin. A yanzu misali da za mu shiga nan gurin, za ka ga mun shiga na ƙasa ne, ba wannan ba. Yasa za ka iya shiga kwamfutar ka. In ka shiga kwamfutar ka, za ka iya dubawa ka gani wani wato wani sample ne wanda kake ganin za ka iya sa shi. A yanzu misali in folder nan ce, yanzu misali a ce wannan folder muke da buƙata za mu sa. Yanzu idan muka yi selecting ɗin wannan folder, yanzu za ka ga ta zo nan gurin. Ka ganta 2 in 1 folder, ka ganta 2 in 1 folder. To haka shi ma idan muka turo ma wato wannan sample ɗin, za ka yi import ɗin shi wato ko FL Studio. To da yake wannan import folder ba komai ne a ciki ba, yasa ba za ka ji komai ba gaskiya. Yasa yanda ake sa wato ko ainihin wannan abin kenan. Da haka ku kasance da wannan tasha ta mu ta BKR Perfect domin samun darasi na yanda ake kiɗa da kuma darasi na yanda ake abubuwa da dama a waya da kuma kwamfuta. Muna godiya sosai da sosai. Idan farkon zuwa ne wannan channel ɗin namu, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda zarar mun sa sabon bidiyo za ka samu damar gani. Da haka za mu saka muku wato wannan Afrobeat ɗin da muka yi zuwa wato ko ainihin PB wato ko wannan kiɗa ɗin insha Allahu. Da haka za mu ce muku sai mun haɗu a wani bidiyon.